هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا، قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
الله أكبر.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. قال فرعون أآمنتم به قبل أن آذن لكم؟ إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
الله أكبر.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Bayin Allah, idan an ambaci sunan manzon Allah, in ba ka ainihin nemi ka shiga cikin wannan alfarma ba, to ka shiga cikin masu bashi da hasara. Sai sa kowane irin yanayi kake ciki, in ka ji an ce ga manzo sunansa an ambata, to marmaza ka gudu ka yi salati, sa'an nan ka ci gaba da abin da kake ciki. Nan ne Masarawa ke burge ni. Za ka samu karen mota da mai hawan mota suna fada, ya ce "Sallu ala nabi", shi dukan su ce "Sallallahu alaihi wasallam". Haka za ta ce musu "Sallu ala nabi", su ce "Sallallahu alaihi wasallam", har su manta ma mai hada su fada.
Ya salam.
To ashe sallallahu alaihi wasallam babban magani ne wanda karkashinta akwai riba sau 40 kamar da malamai suka kididdiga, wasu ma sun kididdiga ya fi haka, ta ba shi ne zancen mu ba. Dama wannan wazi, wazi ne na bankwana wanda za mu ainihin sallama wannan kasa mai albarka da Ubangijin Allah ya sa muka shiga ciki a cikin ƙaramin lokaci, amma mun yi riba mai yawa ganin cewa masallatayya har uku ko ce sama ga biyu mun ainihin shiga muka ba da sallar juma'a. To wannan ya nuna lalle kan an yi riba, muka hulɗa da al'umma, muka samu ziyara zuwa ga wurare masu yawa. Sa'an nan muka ainihin gana da manyan malamanmu. Bayan mun fira da su a ko'ina, ga su nan kuma sun biyo mu, har da ainihin malami na Sheikh Abdul Basit, wanda yau daidai lokacin sallar juma'a ne ya ainihin taso daga ya shigo nan ga ƙasa na Benin, ko ce Kutano, bayan ya yi balaguro zuwa ƙasar Ghana, mutuwa ko rasuwa da ya samu. To lalle kan wannan na nuna akwai ɗan'uwanta da ukhuwa na addini, wanda yana nuna mana ya yi farin ciki zuwan mu, shi yasa ya zo ya taya mu wannan wa'azi ta bankwana. In ba ka wanda ya ja wannan tafiya mai yawa, gaskiya ya kamata a ce da yanzu yana ta hutawa. Cikin maganarsa zan yi wani jawabi gwargwado, ya ce mun karantar da su ko sun karbi ilimi a wurinmu. In haka ya tabbata, to ina ba ku labari yau dai mu ne masu karɓar ilimi a wurinsu. Ubangijin Allah ya karantar da su hadisi, suka ainihin gano abin da Ubangijin Allah da manzonsa ke so. To ba shi kadai ba, muna da ire-iren waɗannan malamai a duniya. Dayansu shi ne Alarama Abdallah, wanda Ubangijin Allah ya kiraye shi wasu watanni da suka wuce a ƙasar Ghana. Ubangijin Allah ya sa ya je a sa'a. Wallahi da malaman Ghana da kansu sun muna da mahaddatan Qur'ani ba, shi mutuwan yaron nan. Al'umma da suka zo suka sai sahun gaba, Malam ya ce in ka dubi gaba duka, bai ga wanda ke tsaye gaba bai haddace Qur'ani ba. Jinazan yaro kenan da sallah da ake masa. Bayan shi sa'an nan ga malamansa, sa'an nan ga al'ummu wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ya ce ashe yaro ya wuce inda duniya ke zata. To wannan shine abin da Ubangijin Allah ya sa muka gada. Gaskiya ne, dukkan su almajirai ne da yake sun karbi ilimi a wurinmu, amma ba ku bi ni bashin rantsuwa ba, sai dai in zauna in karbi ilimi a wurin Alarama Abdallah, irin kayan ilimi da Ubangijin Allah ya bashi. Rumbu ne na ilimi. To amma Allah ya tattara abinsa kuma ya koma da shi inda ya ga dama. Shi wannan na nuna mana duk matashi da ka tashi, abin da Allah ya baka, kaka gira kamar gidan jagwano, a yi fama kai ma ka aje wani abu, don baka sani ba kwana nawa za ka yi a duniya ba. Bari abin da zai sa kai ma ka ribanci duniya, don ka ainihin kare lafiya gaban Ubangijin Allah. Gaba na ƙarshe, Allah ya ce mana, "Wa yastakhlifakum fil ard fayanzura kayfa ta'malun." Al-istikhlaf, mayo da Allah ce zai mayar da mu a duniyar kasa, ya so ya dubi wani irin abu mu ma za mu aikata. Muna zaune nan, kowa na da wanda ko ka sani ko ba ka sani ba, in ka tashi kiyama za ka zama abokinsa, kai da shi za ku yi tafiya, in ma ku shiga aljanna tare ko ku shiga wuta tare. Domin halinsu na jiya shi kai ma ka koyo. In alkhairi ne, to ka yi riban duniya. Kamar da muke nan, akwai wanda irin taimakonsu da Layi dai za su shiga aljanna. Akwai waɗanda kuma Allah ya kiyaye mu suna can, za su tashi kiyama a lokacin da ya kudumu qaumahu na Fir'auna zai yi gaba don aje jahannama. Ka gan shi, shi ma daga Kotonu nan ya fito saboda iya shege da shegantaka, shi ya yi layin Fir'auna a shiga jahannama. Ashe kowa ya yi wayo, shi yasa wa kai ka maye ma a zaman ka nan, abin da ya kamata ka nema kenan. Kuma balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya riga ya gama sanin kansa. In kai na ƙwarai ne ka sani, in kai bala'i ne ka sani, in ki na ƙwarai ne kin sani, in bala'i gare ki da ki da ainihin mai gidanki da yara kin sani. Shi sa kowa ya riga ya gama sanin kansa. To nan Qur'ani da ta fara batun mayo, aya ta farko yana cikin Suratul Baqara, Allah ya ce: "Wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa." Zan ainihin sanya mayo a doron kasa. Wannan mayo shi Allah doki juz'i na farko na Bakara, muna juz'i 2 da shafi 8 a cikin Bakara. Juz'i na farko, Allah ya nuna muna ainihin irin categorical na mutane ko ka mabambantan mutane kashi uku, wanda kowane mutum daga nan kana cikin ɗayan uku, ba ka wucewa. Farkonsu, shi Allah ya kwatanta mayo da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, inda Allah ke ce mana: "Wa ya Adam uskun anta wa zawjukal janna fakula minha," har zuwa ƙarshe. Shi Ubangijin Allah ya ce da kai da matan naka ku moru a cikin gidana da na baku aljanna, amma akwai jarabawa. Komi na yi ne don ku, amma jarabawa da ke ciki, wala taqraba hadhihi shajara, wannan bishiya ko itacen nan ban so ku kusance ta, amma bayan shi duk abin da kuka ga duka naku. Kaga tabi'an dan adam, in aka ce ka kai kaza, to me yasa shi aka ce kar yi? To shi ne zai zo abin sonsa, to zai kai ka halaka. A lokacin da aka ce ma macen aure duk naki ne, amma nan ki sa hankali. To inda aka ce ta sa hankali, shi zai koro ta gidan aure. Tana sanin leke-leken asirin phone mijinta, ko da yana so bai yi mai. Amma nan kuma ne kullum shi ta yi, mutum nawa suka kiraye shi, masaji nawa ya yi, wa ke magana da shi, firan da shi da wane ne, da su da kai da kanuwan kan nan sai me kuke fada, me ya gano ki? Da ka je wurin wanka me ya gudana a wurin? To kina buɗe ƙofa kenan da tokoro da in kika bi ciki kika fita, ki dawo baya bai yi kuma.
Na'am.
Kofa nan kin bi kin fita ba ki dawowa. Shi yasa inda ake hana mutum, nan da shaidan kuma ke faman tura shi. Sai Allah ya bar aka kwatanta ma'anin kakan namu don ya zama mana ibra. Shi yasa nan Allah ya ce azallahuma shaitan. Can ya ce inni lakuma laminan nasihin. Ka a ce zai kobo sun bar da yawa da aka ba su, suka je suka tafi dan kaɗan. Duba irin kayan marmari da Allah ya zuba mana. Kana cikin cikin manka, daga kai wuri guda kake cin abinci da shi, an tariqi surra. Nan cibinta, wurin da in ta sa duk wani abu, shi Allah ya tantance ya fite abin da zai umfane ka kai a cikin mahaifanta, shi ya aika maka wuri guda. Inda ya fito daga duniya, shi ya baka wuri biyu, shine mamanta guda biyu, guda na contain mai kauri abinci, guda na contain maka ruwa. Kaga kana zuwa gaba shi yana kara yalwata maka.
Takbir!
Bayan Allah ya yi haka, ran da ka ce ma mamanka na sallame ki, ba ni ba ki, shi Allah ya baka ta'amani wa sharabani, abinci guda biyu da abin sha guda biyu. Abinci guda biyu shine su abinci da kuka sani, su shinkafa, gero, waye. Sa'an nan na biyunsu su ne kaya da ake dibiya sama don a jima ana ci ana jin daɗi, su nama.
Allahu Na'am.
Kaga abinci ne guda biyu. Abin sha guda biyu Abinci kuma guda takwas, kaga daga fudu she ka kai takwas. Amma ka ce ba za ka bi ni Allah ba, to she baka hanyoyin wahala guda bakwai, shine ainihin abwabu jahannama. Shi sa Allah ke mana kariya da wannan. To kaga nan Annabi Adam ya dace da Maryam, amma Maryam nan da aka yi masa na test ya fi. To shi yasa haka muke nan, kan da kakanmu ya fi da yawa haka suke fi. To amma fail Annabi Adam 50-50 ne, don da ya kuskure ya gano, talaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alayhi. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ma'aiki na magana ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantse da Allah nan da ya halicce ni wanda raina ke hannunsa, law lam tuznibuna, da ce kun ga ba ku laifi, la dhahaba Allahu bikum, da Allah ya tuke mu ya tafi da mu duka, wa la ja'a bi qaumi, da ya zo da wasu mutane, wadannan mutane nan yudhnibuna, za su dinga yin laifi. Idan suka yi laifi, fa yastaghfiruna Allah, sai su tuna kama a wannan fa da muka yi Allah baya so, sai su koma ga Allah. Da sun koma ga Allah, fa yaghfiru lahum, shi Allah ya yafe musu. Ashe ba laifi ne kai laifi ba, laifi ne ka dage ka dukufa kan laifin ba ka tuba, shi ne hatari. In ba ka ga Annabi Adam ya yi laifi, amma da ya gane mai yayi, shi ne nemi yafiya a gun Ubangijin Allah, don Allah ya ba shi kalmomi da zai gaya masa wanda zai faranta ma Allah rai, har Allah ya ɗauke laifi da ya yi, amma dai ya fi ya samu 50-50. To shi sa wasu nan haka ne za su yi yau, amma sai a same su an tara laifi an kuma tara lada. To amma kar ka yi wasa, tara laifinka yayi yawa har ya je ya kai abin awonka yayi rauni, to nan ne za shiga uku. Domin Allah ce fa man thaqulat mawazinu, sai kuma ce wa man khaffat mawazinu. Ashe Allah adalcinsa da rahmansa ya kai duk abin da ka zo da shi duka yana karɓa na. Bai ce don ka sabe ni ban so alkhairi ka gaban da mahaifinka zai yi, a'a. A kore ka wurin aiki don laifi dai, a'a. Ya kai alheri shi a aje, in kai muguntan shi a aje, kiyama shi a ce a zo da duka a auna, in alheri ta yi sama to shi kenan Allah ya gama da ka shiga aljanna. Amma ka kuskure laifi ta yi sama, to nan ne ka shiga magana. Bayan Allah, daga nan mun aje Annabi Adam yake babu lokaci. To su wane ne? Su ne kaso ta biyu, su ne Banu Isra'ila. Allah ya batun su sosai a Qur'ani. Mai yasa? Domin ƙarshen tika-tik sun ce sami'na wa asaina a cikin Bakara. Mu dai mun ji amma mun saba. Shi yasa su sun fail totally. Ba irin abin da Allah bai nuna musu ba. Har Allah ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Allah ce zaɓen su dai na wadata su, na cika su da ilimi. Shi yasa Bayahude ko ya ka tara ilimi bayan sa ne, Allah ne ya bashi. Amma kana neman wanda ya iya shege original first class a duniya, Bayahude shi ne, ba na biyunsa. Sun rikice suka kashe annabawa, su kashe da safe yamma Allah ya ba su. Allah ya dinga ba su, yana ba su, amma suna kashe. Ba wanda ya samu kaso na annabawa ya kai su, amma duk bai taimaka musu ba. Karshe mai ya cika da su? Su sun sabi Allah ne gaba ɗaya 0%. To cikin mu kakka yi wasa ka kwaikwayo su, domin in ka zama irin Bayahude zuwan ka duniya bai yi amfani ba. Duk matsayi da ka samu, duk daraja da ka samu, duk kuɗi da ka samu, duk ɗaukaka da ka samu, in dai ka je kiyama ba riba, to sunan ka wayo. Dabban da ka ci naman shi ya fi ka albarka. Shi yasa kaka kuskura ka kwaikwayi Bayahude. Shi yasa Allah ya yanke hukunci gaba ɗaya, ya ce ka dinga addu'a sama da 10 a yini, kada Allah ya sa ka cikin maghdubi alaihim wala dhalin. Shi yasa salloli ba addu'a ne. An dai ba kai ka fita ciki ba, da wangan da kake yi kullum, shi da sallar ka nan ka koma ka duba ba kai shi da kyau. A ga Banu Isra'ila wanda ba Suna ganin ga Fir'auna, Allah ya halakar da shi, Allah ya samar da shi. Dazu suna cewa kalla, ai wannan da kake ganin shi, tara aljama'an, qala ashabu Musa inna lamudrakun, an gama da mu. She ba kabo Annabi Musa ya ce kalla, ba magana ku ba ne, ba shi ba ne, ku aje shi. Inna ma'iya rabbi sayahdin, Ubangiji na tare da ni, zai samar da ni, zai fitta ni gaban duk wani rigingimu da Fir'auna ya zo da shi yau. Allah kuwa haka ana gamawa da wannan jarabawa. Ai kaga da ya kamata a samu mummunai gaba ɗaya wanda ba taɓa yin irin su duniya ba, don mamakaiya da suka gani ƙiri-ƙiri wanda ke nuna lalle ashe Fir'auna ba Allah ba. Domin Fir'auna ya yi allantaka duniya har ya zo ce to ni duniya ne, ni Allah ne, sama ma kuma akwai Allah, kowa ya doki nashi. Annabi Musa ya ce ƙaryanka, fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Sama Allah nan da shi ke da wuri, nan kasa ma nashi ne, kai ba ka da kowa. Suna shakka magana, shi Allah ya bar Musa ya nuna musu alama suka ga da idanunsu, amma da suka ƙetare ne suka ce,
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Allah ce jawazna bi bani Isra'il. Bayan Fir'auna ya zo ya rugurgutu da su, sun tabbatar yau dai sun mutu. Har suka fara zargin Musa, ka zo da rigimanka, da ka bar mu cikin gidajen mu ya kashe wasu ya bar wasu. Ka kwaso mu duka ka kawo zai kucu da mu. Da rigima ana gaya maka baka ji. Ya ce Allah ya fice ni, Allah kuma fit da su. Amma da suka kare, maimakon su gode ma Allah nan, suka ga wasu gida ƙauyawa sun aje bishiya suna bauta. Shi mai gulma cikin sai, me kuke ga Allah mu kenan? Ko kuma Allah kuma Musa, ke malam nan ka fitine mun jima, nuna mana Allah mu ma mu gane shi. Arina Allah jahra. Ka ga shigantaka ko? To shi sa su sun fail totally. Ba su da lada ko ɗaya. To kaka yi wasa. A haife ka musulmi, ka tashi cikin musulmai, baka samu irin wannan daraja ba, ka yi bashi. Ka yi bashi. To moyon ƙarshe mafi muhimmanci da daraja shine moyo da ba yi feli ba ko ɗaya. Wannan samun shi na da wuya, amma muna da kwadai za mu samu inda mun sa niyya. Shi ne moyon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Allah da kansa ya ce mana a gaba ta farko ta Bakara, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
Ka ji gaba.
فأتمهن.
Ya ce mun jarabci Annabi Ibrahim jarabta da ba wanda za a jarabce shi da ɗaya cikin da yawa da aka yi masa shi ya fi. Amma ba wani jarabta da muke ma Annabi Ibrahim ya fi har ya bar duniya. Duk ya cika su kan da mu Ubangijin Allah muke so. Abin da ke da ban sha'awa, yake da ainihin gwanin ban sha'awa, atammahunna. Baka misali dan kaɗan cikin da yawa, ƙanƙanin ciki. Ya ba shekara 70 baya aka ce yi kaciya. Ba cewa wanzami ya zai masa ba fa. Shi don kansa ya kama injin nasa ya yanka.
Allahu Akbar.
Za ka yi? Ya san kamar an ce yanka za ka iya? Balle injin da ke tafiya. To yanka a lokacin duka ba diya. Ya je sai kurum ya kama ya yanka. Bai ba tsoro.
Bayan wannan, sama da shekara 100 ba da, Allah ya ba shi Annabi Ismail.
Ya ce amaryankan nan da ka ji daɗi kana ga kamar za ka sake koma don ta sake haifuwan nan, kada ita ya kare, doke ta je ka yarta inda ba kowa.
Na da shi, baka taɓa haihuwa ba, she a yi maka haihuwa, she manka to ta ce ba ni wannan nawa ne, ka ba ta. To Allah waje ka yar.
Amarya kuma da ta haihu da yanzu ta zama abin mulalawa, abin da za a dinga dare da rana ta zama da feru.
Ita ma waje ka yarta. Ka komo wurin matan nan da baka taɓa haihuwa da ita ba ku zauna. Ba ga akwai babban jarabawa ba.
Inda ya sake dawo wajen iska dan nasa ya kawo ƙarfi, bayan ya gina Ka'aba ya kare, mai ke faruwa?
Je ka yanka shi.
Allahu akbar.
Wani irin jarabawa ke ga? Ya je ɗauko wuka kuwa ya wasa, in ji Kishk rahimahullah, takadu taqta'il hawa. Wannan wukan ya ci har zai yanka iska.
Ashe ya fidda anin kan Annabi Ismail sauki na. Amma yana kare wace wannan ka kai je shimfida shi. Ya kawo kai sa masa. Me ya faru? Yana faman yankawa. Ina Allah ya kiyaye, domin abin da ke yankawa na wurin Allah yake.
Na'am.
In ba ya ba da izini bai ba. Shi yasa nace falamma aslama wa tallahu lil jabin
wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. A lokacin da suka sallama, huwa wa ibnuhu, shi ya sallama da umarni da Allah ya masa, dansa kuma ya sallama da yi wa mahaifinsa biyayya
na a yanka shi. Yaro yau, karyanka. To kaga ko, shi yasa shi Allah ya yi daga can ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. To shi 100% wayo ya samu. To shi yasa wannan ɓangare su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke da gare wurin. To amma mu mun kama kafar shi, mu sha ruwan Kausara, mu yi masa rakiya ko mu kai shi wasila, sai mu zo mu zauna a jannatin Firdaus, mu moru da morewa mu duka. Allah ka sa mu wannan.
Amin.
Sako na na ƙarshe, ina gode ma Sheikh Kabir, wanda duk lokaci da za mu sai mai ga zuwa, shi ce muna maraba. Ai lokaci ya kai, yanayi da muke ciki a West Africa, in mutum na zuwa wurinka, wallahi ka ji tsoro. Domin rikita-rikita da ke faruwa cikin garuruwa da arewaci na fitintinu da arnano ke sa mu da cikinsu, in ya so su ainihin rikitar da mu domin a mai da musulunci da musulmai mutanen banza. Shi sa ya kai mutum na zuwa wurinka kana tsoro, amma tare da shi aƙidan da muke kai na mun saya kai ne don mu samu aljanna nan, ya sa ba mu shakkan yusu-yusunmu, mun yarda da kanmu da kanmu, har ma ya fi kanmu da kanmu.
Allahu akbar.
Ashe wannan abin farin ciki ne. Bai kamata mu zauna mu jima ba, ba mu kawo ma yusu-yusunmu ziyara. Ba daidai ba ne. Wani shekaru da yawan nan, da zuwan mun ga ba sabuwar ilimi muka kawo ba, amma ƙarfafuwa ne ga abin da malaman Cotonou suke karantarwa.
Allahu akbar.
Mun yi kaɗan mu zo da sabuwa. Amma in mai shi na jin karatu wurin malam kullum, she yau bako zai zo, she ji irin wannan karatu, ya gano kama ashe Fatihan da ake karanta Ghana, wannan Fatiha aka karanta nan, shi ne ake karanta Saudi. Ashe lalle ka wannan addini abu ɗaya ya zo da ita, kuma abu ɗaya zai je da ita. To shi sa bayan Allah, muna gode ma Malam Kabiru da shi da ainihin tawaga waɗanda yake suka ainihin tarbe mu, amma babban kaso wannan zuwa da muka taro ƙwarƙwatanmu da ƙasa ga mu nan da yawa. In ka ga mu cikin abin da shi ka me yasa suke zo da yawa haka? Ba komai ba, don Cotonou akwai daɗi. Yasa inda daɗi yake, nan kowa ke zuwa. Ko ba haka ba? Akwai mai zuwa inda babu daɗi? Ka taɓa ga kuda ya biyo motar bishiya, itace? Me zai samu a ciki? To doko mangaro daga can Kandi ko Parakou ko Malanville, mangaro. To she kudan mangaro na Malanville ya biyo mangaro an shigo Cotonou da shi, ko ba haka ba? Kore shi sau 10 bai koruwa. To haka mu ma muke, tun da Cotonou na da daɗi, mun zo a ba mu wurin zama, wurin kwanciya, mu sha fanka, mu gan climatiseur, mu shiga nan, mu fita lafiya lau, ana yi mana gadi. To ko kun ce kan mu zo, mun zo. To balle Allah da ya mana baiwa Malam Ibrahim ga shi zaune, babban bala'i. Yanzu haka kuna gana walwalan ga wannan ga Sa Allah ya ainihin tabbatar da wannan yanwanta wanda muna fata ya tura mu da wannan soyayya zuwa ga gidan aljanna. Al'ummar musulmai, Malam Ibrahim ya zo Ghana, an yi conference da shi. Bangare guda biyu suna kula da aurayya. Wannan kungiyar nasu nan ga aka yi rajista dinta a Benin, ta wasu a West Africa. Da zan bari zo gaya muku adadin iyaye mata da kanni da suka yi aure a karkashinsu, za ka yi mamaki kamar ashe musulunci babban teku ne, inda ka kama kace za ka yi aiki ma ba ka iyawa. Shi yasa mu bar haɗuwa wuri guda, shi ke kai muna buga juna, shi kamar buga bolin bayan gida, wanda ba san namba 9 ba, bare a san wanda ke buga tara, bare a san mai buga baya. Duk inda ball ya je wurin ake zuwa, to karshe kwanton mutane za a buga. Don kun je mutum tara wurin kwallon kafa daya, wanda bisa zai buga ya samu ball, wani ya buga ta kasa bai samu. Amma kun gane musulunci ta yalwa, ta yi girma, aka raba ma kowa da wurinsa, to kowa zai fiye rulinsa inda za ka yi mamaki. In kana da fitinannen mace, zan baka asiri, ka kasa ta, to ga Malam Ibrahim. In kana da mace da Allah ya baka ita, kowa bai son ta, a aure ta, to ga Malam Ibrahim. Ni dai ban sani ba, amma mace ta taba sai da ta ce, "Malam, duba ni." Na ce, "Na duba ki. Me yasa ka ce duba ni? Gaya min, ni mace ni ko namiji?" Na ce, "Ki mace ne." "Ina da kyau ko ban da kyau?" Na ce, "Kina da kyau." Wato me yasa tun da Allah ya yi ni wani bai taba ce ina so na ba? Na ce, "To bari shigar da ki inda za a yi wasan su." Ina ake wasan su? Nan ke da wurin su Malam Ibrahim. Shi yasa da an riga an yi banza da ki, kowa ya yadda ki, Balarabe ce, "Li kulli laqitatin saqita." A inda ba son ki nan, to wani wuri ana ganin ki, ki ne the best of the best. Ba irin ki. Shiga wannan gurbi, za ki gan kanki kin yi nisa. Ba matan kaɗai ba, har da kai ma. Don an barka har ka mutu ba kai ka sai gaban mace balle ka ce kana son ta. Ko ba shi nan? Mace na zo gudu yake yi. To kai dai je ka fada wurin su Malam Ibrahim, za ka ga mamaki. Za a fite maka da mace irin wanda kake so. Na taba ina cikin wata rana cikin leke, she wani mutum ya zo ya ce, "Zan kalubalance ku, ku Malam Ibrahim da wannan kungiya naku, mace da nake so in kun iya kun bani irinta, lalle kan Allah ya aje ku ba shi nan ba." Ya nuna, ya ce, "Muna son ta gudan katuwa. Ga ta nan ta yi sawo, kayan cirginta ta jefa shi daga baya ma za a iya sha." Ba ya gaya maka. In ta tashi tana tafiya kamar ta yi biri biyu aka gama. Ga ta nan dai kamar ba so. To ita ne wanda in dai na gane ta yau, gobe na yi aure. Malam Ibrahim, ba haka ba? An yi haka. Kan a ce za a yi kobo, an kwalkwalo mai. Kobo na ce muku fa.
Allahu Akbar.
An kwalkwalo mai. Aka ce irin wannan kake so? Ya ce yawwa. To yau
Allahu Akbar.
To an yi aure. Wani kuma na nan shi yana gan kansa ya je deep. Aka ce yi aure. Ya ce na. Ashe kayan nan sun yi kwana sun jima, suna bukatan a kike su. Shi yasa ya sa kanshi cikin ba maza.
Allahu Akbar.
Shi yasa ya sallami aure, hurun turab ne ba shi ciki, shi hurun ne. Ya kama bauta yana ta yi, gashi da jeni. Uwar gidan dama tana rufa asiri don komai bai aiki, an je deep. Shi aka ce kai baka je deep ba. Da aka nemo wanda ta iya murdawa ta yi saku, aka manda ta da shi. Da ta murde shi da fira, ta dan bi bayan shi ta je ta sako, ta girgiza mai irin na anin Zulaikha da Annabi Yusuf. Qalat hita lak wa rawadatu allati. Can shi ce kai kamar abin ya motsa. Ashe wasu mata ke sa maza deep. Amma sai ka je wurin kungiyar Annabi Ibrahim, kake gane kamar ashe wasu deep nan uwar gida da dama suka je da su deep, amma ba ita ba, in an caje su za su caje.
Allahu Akbar.
Kungiyar yana nan kuma bai ta kasashe. Yana yawo duniya ko ina, sun biyo ni Ghana, sun ba ni shugabancin Ghana wannan bangare. Kuma muna ta nuna dai gwargwadon mu, Ubangijin Allah ya sa suna yi ne don Allah kuma ya ba su lada. Karshen tika-tik, akwai mashru' na bizina tsakanin baki da balarabe, wanda yake cikin wannan zama da Larabawa da ababa da muka yi. Malam Ibrahim yana da tafasil kamil wanda ya taimaka ma al'ummanmu Je a duwal Arabiya ba iya taba su, Turawa ke cin su kan da suka ga dama. Mu iya mu je mu kwaco wannan arziki mu gina kanmu da shi. Amma bai ka ƙwace wannan arziki, she an zamo tsintsiya madaurinki ɗaya a wurin kasuwanci. A fahimce? In aka zamo tsintsiya madaurinki ɗaya a wurin kasuwanci, to wannan ya ahala mu, mu iya mu kwaco wannan arziki mu taimaka ma Afirka mu ta yamma da duniya. To nan da ni wannan ƙungiya Malam Ibrahim shi ke gaba. Ba zan tsawaita ba don lokaci ta ƙwace. Duk sauran bayani da kake nema ka gane sa. In ya tambaye sa ko ka tambaye shi ya kasa baka jawabi, to Balarabin na nan, da CEO wannan kamfani kuma tana nan, za su ainihin jefo tambaya daga wuri, za a baka jawabi dilla-dilla. Yi ƙoƙari a yi da ka tun ba zo ana neman ka kana nema ba ka samu ba. Nan na sai da zance, kuskure da ke cikin zancen mu Allah ya fi mana, inda ya zo daidai Allah sa mizani. Wanga tawaga nawa tun daga na'ibi Dr. Taufik Abdulrahman Kaluse har zuwa ga National PRO Dr. Abu Dujana, wanda dazu malam ya saura ban san da kowane Dajana yake son ya ce Malam Hamza, shi ina ta mamaki. To Abu Dujana kenan, tsananin son sunan nan da mahaifinsa ya basa, ya jinjina wa mahaifinsa da ya haifu da ya kuma sa mai Abu Dujana. Shi yasa ya ainihin jinjina wa mahaifinsa, limamin Ahlus Sunna na Northern Region gaba ɗaya, Sheikh Basha Bayan, wanda ke ƙasar Tamale. To shi kenan tare da mu, PRO mu kenan mai magana da muryar mu gaba ɗaya a ƙasar Ghana ko a duniya gaba ɗaya. Sa'annan kuma bayan shi ga ainihin Sheikh Fofana, wanda yake da'awar ga da kuka ga muna yi, a fitowa ne ya magana, wanda bai magana suke riƙe da shi national da local. Hali yanzu suke sare-sare wannan na'ibinsa ne Malam Murad. Sa'annan kuma ga Sheikh Anama, shi kuma yana tare da su Udwan, suke wannan aiki tare. Sa'annan ga Malam Abbas, waɗanda su ne organizers na zafi a inda ba iya shiga dukan sun penetrate sai an buɗe ƙofa. Bayan wannan ga Malam Aswad, shi ma yana tare da wancan ɓangare. Ubangijin Allah ya hada ni da su duka da al'umma, ya dora mu bisa kan hanya don mu gudu tare mu tsira tare. Allah, aljanna muke so ka ba mu, wuta muke so Allah ka kiyaye mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ahli Sunna, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yanzu ina kara tambayan ku ta ƙarshe. Malamin farko, Malam Aswad, menene zance zai mana?
Kunya.
Kunya ko? Muka ce kunya tika tika tik, in aka rasa shi cikin mace duniya ta lalace. Kuna ji? To ga wata zance da ta faru a Ghana. Abin ban mamaki. Can da Allah ya ce, "Waja'at ihdahunna tamshi ala istihya." Ko ɗaya a cikinsu sai ta zo ta kira Annabi Musa tana mai tafiya a kan kunya. Wannan shine tabi'an nan na mace. Amma ya faru ne, samari ne almajiri wanda yake cikin gida, shi aka zo aka ɗauka fitila, yana zaune na nazari. Sai masu duban mita na fitila suka shigo, ga wata budurwa, sabbin budurwa cikin gidansu, tana a cikin kusfa tana wanka. Kaga mata muna gaya musu, za ki shiga kusfa ba dole ba, ba daidai ba a ce an same ki, kin yafa mayafi ko kuwa kin yafa zani kwalle guda kawai kan kirjinki haka ba. Wannan zani kwalle guda kawai ke kan kirjinta. Da ta fito, sai tana tambayar shi, "A, na ji ana wani hayaniya." Sai ce, "A, yan fitila ne, amma su riga sun ma gama sun wuce." Ta ɗauki wannan takardar tana ta duba, iya aka yi aka yi, shi zani ya kwance ya faɗi. Daga ita sai halittar Allah. Sai na tambaya almajiri, "Ka gani?" Ya ce, "Malam, na gani." Ya kai shi ce, "Bayan juya fuska." To tana zaune, yana zaune haka tana sai gaban shi. Amma abin da ya ba shi mamaki, wai da maraice da yamma akuyoyinta sun zo wurinta, shi yana nan a ɗakinsa yana jin tana fira tana ce ma akuyoyinta, Yanzu nan da ya kare karatu, menene ya faɗi? A'a, ba Malam Abbas nake tambaya ba. Malam Abbas, menene ya zance? Malam Taufik, menene ya zance? Duniya da tsoron Allah da takawa. Malam Awal, menene ya zance? Za ka iya ka faɗi abu guda uku a cikin. Na'am. Na farko, ya yi zance game da Annabi Ibrahim. Na'am. Ya yi zance game da Annabi Adam. Na'am. Ya yi zance game da irin butulcewa da Bani Isra'ila suka yi ma Annabi Musa. Sannan wa zai tuna mana wani aya ne farkon da malam ya fara ja? Wannan shi ya zo cikin karatu. Wani aya ne, wani sura ne malam ya fara ja kamin ya fara karatu? Suratul Bakara. Jazakumullahu khairan. Suratul Bakara. Malam Solo, ba Suratul Bakara ba. Ali Imran, Malam Ali Imran. Malam, ba Ali Imran ba. Ba Taha ba. To Allah saka muku da alkhairi. Malam, mun gode maka. Malam Ibrahim ga shi nan a zaune. Wai ba a yaban mutum a gabansa, amma yau muna ce mai jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Da ka tashi ka yi gwagwarmaya da karɓar wannan tawaga da yawanmu da wato nauyi ne ya zo mai, amma kuma ya ansa. Haka nan kuma Malam Abdulbasit, jazakallahu khairan, Allah saka maka da alkhairi. Da wani kani Malam Ibrahim, ban gane sunan shi ba. Da na manta da gashi nan can zaune. Allah saka maka da alkhairi. Tare da wannan bawan Allah gashi nan, Abu Lihiya. Abu Lihiya, na'am. Abdul Nasir, jazakallahu khairan, Allah saka maka da alkhairi. Sa'an nan babban da kanshi Ali. Na'am. Sa'an nan shugaban agaji, ko kuwa agajin duka baki ɗaya, muna gode muku, jazakumullahu khairan. Muna burgewa gaskiya agajin Togo da agajin Benin, billahi allazi la ilaha illa huwa, kun burge ni tsakani da Allah. Wai gaskiya gaskiya ne a faɗi. Agaji da yadda muka gani yadda tsarin agajin Togo yake tafiya, irin shi muka zo muka tadda agajin na Benin yana tafiya, babu bambanci, babu wani dan wani ne, wani kaza ne, wani kaza ne. A yi muku hidima tsakani da Allah, jazakumullahu khairan. Sannan shi wannan Abu Lihiya, Malam Nasir, jazakallahu khairan. Da wani taimaka wanda suka taimaka ma ni musamman, Allah muku albarka. Idan muka shigo ƙasar Benin, ana adiri, yana adiri, muna kai gidan Malam Ibrahim. Kamin mu shiga gidan Malam Ibrahim, sai muka ga wani gunki ta kusa da gidan su Malam Ibrahim. Gaskiya mun so mu yi wani abu da ake kiran shi amru dubbira bilai. Amma sai muka tuna da karatuttukan Annabi Muhammad, muka tuna da karatuttukan sunna, ba haka sunna ta nuna mana ba. Ba haka sunna ta nuna mana ba. In ba ka ba mun so ne da mun tashi ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 cikin dare, sai mu je mu karanta wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa. Sai mu cire kai, mu kante nan, mu kante nan, mu yi rugu-rugu da shi, muka kare shi mu zana people from Ghana. Mu kama yin aiki. Mun muka tuna kamar a'a, karatuttukan Ahli Sunna ba haka ya nuna mana ba. Ai tafiya sannu a hankali. Wannan ƙasa ƙasa ne mai kwanciyar hankali. Wannan ƙasa ƙasa ne ta gaji kwanciyar hankali. Wannan ƙasa ƙasa ne wanda addinin Musulunci ta samu karbuwa, sunna ta samu karbuwa, sannu a hankali. Ana ba mu labari, Malam Ibrahim ya shiga wuri da yanzu Malam Abdulbasit yake ban labari, ya shiga wuri sadda mai Ezommo da kanshi, Dibia, Ezommo, Eyes of the God, aka ake kiransu. Shi ne durun da kansa ya musulunta. Daga baya aka komo aka zo aka karye shi kan sauki a sannu a hankali. Allah ya sa a waye gari kamin wata shekara dukkan gunkin da ke kasan Cotonou an karye su duka da izinin